Ya tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga mu bayi ga baki ɗaya?
Allahu akbar.
La hawla wala quwwata illa billah.
Watan wannan wani gaba ne wadda ta zama ita madarasa ne mai zaman kanta.
Na'am.
Tausayin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a wajen halitta gabaki ɗaya. Da farko dai Allah yana ce mashi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ya Rasulullahi sai dai ka zama rahama ga talikai. Cewa rahama ɗin nan watan kalma ce wadda da Allah madaukin sarki ce bai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan, sai ce bai ce lil mu'minin ba, bai ce lil muslimin ba, bai ce lil insi ba, a sai ce lil alamin. Kamar yadda misali Allah ya ce mashi takuna lil alamina nazira, kasancewanka mai gargaɗi to ga alam ne ga baki ɗaya. To haka wajen mazharin rahaman ma'aiki sai Allah ya ce mashi ma shi ma lil alamin ne. Ma'ana to wannan shine ma'ana kamar mafara ko masdari na tausayin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a matsayinsa na halitta iyalinsa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kaɗan daga cikin yadda za mu fahimci watan rahmaniya na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wata rana ana tafiya sai wata mata tana ɗauke da goyon jinjiri, jinjirin yana kuka. Sai yake cewa yanzu kuna ganin a wannan matan da ɗan nata za ta iya ɗaukan ɗan ta jefa shi a wuta? Sahabbai suka ce za a yi ta jefa shi a wuta? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa to kaman yanda take tausayin wannan yaron nata ba zai sa ta jefa shi a wuta ba, haka Allah yake tausayin ku fiya da yanda wannan matan take tausayin ku. To kasancewa manzo Allah shi kuma wakilin Allah a wajen gudanarwa halittunsa, to shi ma haka yake tausayin al'umma gabaki ɗaya fiya da wancan matan yanda take tausayin ɗanta.
Ɗanta, na'am.
Kamar yadda Nana Aisha take ce mana manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam yana daga cikin rahamaniyarsa tausayinsa, bai taɓa dukan bawa ba, bai taɓa yin musu tsawa ba, bai taɓa cewa kaza ba. Anas dan Maliku yana faɗan mana cewa ma'aiki sallallahu ta'ala wasallam bai taɓa sa shi aiki ya zo ya rufe shi da faɗa ya ce me yasa Anas ba kai kaza ba, sai ya ce mashi da Allah ya so Anas kai da kai. Ma'ana saboda rahama, saboda shi fushin manzo Allah sallallahu ta'ala shine wanda idan ya faru ma halitta to Allah kuma zai saukar da azaba ma al'umma gabaki ɗaya. Ya ishe mu ishara dai lokacin da manzon Allah ya je Da'ifa a farko farkon rayuwarsa, ba ma'ana farko farkon kiransa, kaga da ya je Da'ifa a lokacin da tunanin mutanen Da'ifa za su iya bashi taimako, za su bashi gudunmuwa da gudunmuwan da zai zo ya taimake shi wajen isar da aikan Allah. Amma abin da ya faru sai aka samu akasin abin da ya zata ma mutanen Da'ifa. Shine misali daga ciki an jefe shi, an karya masa ruba'iyya, an karya masa haƙori, jini na zuba a fuskansa, wadda misali har wannan hadimi nasa mai albarka shine sai na Zaidu bin Sabit yana tashi yana tara abin da ake manzan Allah. A lokacin sai malamai suke cewa ko ruwaya ke nuna cewa mala'iku sun zo wajen ma'aiki cewa ya Rasulullahi cewa kai mana izini a ɗauki duwatsu a zuba akan waɗannan mutanen da suka yi maka. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya murmushi sai ya ce Allahumma ahadi li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka gafarta ma al'umma na, ba su san ni ba ne, ba san me na zo musu da shi ba. Kuma misali ka kamar lokacin da manzo Allah ya aika a kira mutanen Daus, da suka zo suka ce ya Rasulullahi kalli tsine ma mutanen Daus, an kira su ga Allah sun ki amsa kira. Manzo Allah ya ce ma bu istalaqana, Allah bai aiko ni da tsinuwa da zagi ba. Sai yake cewa Allahumma ahadi dausan wa atini bihim muslimin. Allah ka shiryatar da mutanen Dausa ka zo mun da su musulmai. To waɗannan misali kaɗan kenan daga cikin rahmaniyan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da tausayin shi ga halitta. Kuma tausayin manzon Allah ya tsallake wanda ke rayuwa a cikin duniya yake numfashi. Tausayin manzon Allah ta riski wanda ke kwance a cikin kabari. Tausayin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ta zama abin tattala a ije a ranan kiyama halittu su amfana da shi. To tausayinsa misali za a abbara shi a marhala guda uku: marhalar rayuwan wannan rayuwa da muke ciki, marhala na zaman barzakh, da marhala na tashin kiyama. To duk wannan mazahiru ne na tausayin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, tunda Allah bai taba kawo wani annabi mai tausayi irin na ma'aiki ba. Kamar yadda shi ma yana ishara cewa yana hakaito wani annabi daga cikin al'umma da cewa al'umman sun bige shi, sun jefe shi, sun zubar masa da jini, amma abin da yake cewa Allah kai musu rahama, ma'ana aniya bihi nafsa, yana nufin kansa ne da wannan magana. To a taƙaice wannan zai alamta mana tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.